أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci da kuma wannan rana mai albarka da kuma wannan gaba da muke ciki, wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala a gurguje ina da wasu nuqat da masu muhimmanci da nake son zan yi magana a kansu, wanda kira ne na farko zuwa ga al'umman musulmi umuman, sannan kuma kira zuwa ga 'yan uwana 'yan ɗariƙa Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, 'yan faidar Maulana Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu khasatan, dangane da abin da ya shafi a fiskantan zaɓe da zamu yi, wanda zaɓe mafi kusa wanda za a yi shi ranar Asabar na shugaban ƙasa, da kuma ma dai sauran zaɓuɓɓuka da za su zo insha Allah tabaraka wa ta'ala. To amma a wannan maganganu da zan yi, zan taɓo nukuɗa biyu zuwa uku insha Allah tabaraka wa ta'ala. Tare da dukkan girmamawa, ina son zan fara da 'yan uwana, domin naka shine naka. 'Yan uwana masoya 'yan ɗariƙa Shehu Tijjani, 'yan faidar Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu, dangane da kiraye-kiraye da na yi ta samu daga ɓangarori daban-daban daga wajen 'yan uwa waɗanda suke masoya na Allah, da waɗanda suka fahimce mu da ma waɗanda ba su fahimce mu ba, in dai duka dai 'yan ɗariƙa Shehu Tijjani ne da ma sauran musulmai gaba ɗaya, insha Allah tabaraka wa ta'ala ina ganin wannan jawabin nawa yanzu zai gamsar insha Allah tabaraka wa ta'ala, sannan kuma zai sa a fahimci a wani irin mauƙifi muke kai insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kwanaki na yi magana, maganar da na yi, na yi magana akan abin da ya shafi siyasar da ake ciki, ta yanda na fahimci ni a fahimta na, idan misali kai kana ɗan ɗariƙa ko kana musulmi, ka ce kai ga ra'ayin da kake kai, kana ganin wane shi ne fi dacewa da ya zama shugaba, ni kuma na ce a ra'ayina ina ganin wane shi ya fi dacewa ya zama shugaba, ina ganin wannan ba wani abu bane wanda zai tayar da ƙura, kowa ra'ayinsa ne. Amma babban abin da muke fata shine Allah ya mana zaɓin alkhairi. Kamar yadda na faɗa wancan karan, shine yana ɗaya daga cikin kuskuren da muka samu ni a fahimta na a Najeriya lokacin da aka yi zaɓen 2015 har zuwa lokacin da zaɓen Buhari na farko da zaɓensa na biyu, jin cewan Buhari shi ya ji a ransa zai iya, sannan mu muka yadda kawai cewan ba wanda zai iya gyara ƙasan nan sai Buhari. To wannan abin ya jawo Allah tabaraka wa ta'ala ya yi fushi da mu, sai ya bar mu da wayanmu, sai ya zamana ko da mai girma shugaban ƙasa Buhari yana da kyan niyyan ne ya gyara ƙasan, amma abubuwa sai suka gurgunce, saboda gaba ɗayan mu duka sai muka bar Allah, sai muka dogara da wayanmu. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya jawo mana matsaloli. To yana da kyau yanzu, ba laifi ba ne ka ce kai ga ɗan takarar da kake so, ba laifi ba ne ni ma in ce ga ɗan takarar da nake so, amma almuhim gaba ɗayan mu mu ɗunguma mu tafi gurin Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya yi mana zaɓi na alkhairi. Domin me? Shi ɗan takara da nace nake so, ko ɗan takarar da kace kai kake so, wannan ababin riƙo da asbab ne, riƙo ne da asbab, kuma ba laifi ba ne idan mutum ya yi riƙo da sababi. Amma al'amarin gaba ɗaya shine ya zamana an koma gurin Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya mana zaɓin alkhairi. Amma shin wannan yana gwada cewan ina ƙyamanka ko ina kyaranka idan ya zamana na ce ni ga ɗan takarar da nake so? Misali na ce ni Tinubu nake so, kai ka ce misali kana son mai girma Kwankwaso, ko kana son Atiku, ko kana son Peter Obi, wannan ya gwada cewan za mu kyamaci juna, za mu kyari juna? A'a, babu wallahi. Kuma ya gwada cewan za mu zagi su 'yan takarkarin shugabanni? Babu ko ɗaya. Musulmi bai kamata ya yi haka ba. Illa iyaka kawai, menene dalilin da za ka gamsar da ni akan ɗan takaranka? Menene dalilin da zan gamsar da kai akan ɗan takarana? Sai zamana an samu ar-ra'ayu war ra'ayul akar, an samu ra'ayi da wani ra'ayi daban. Amma duk ku sani, da ɗan takarar da ni nake so, da ɗan takarar da kai kake so, da ɗan takarar da wane yake so, gaba ɗayansu ba wanda zai yi abin da Allah bai so ba.
Sai sa ba mu da wata mafita sai dai mu koma gurin Allah. Wannan kuma ina kai, ni ban sauka ba, a kai nake har yanzu. Magana ta biyu shine in dawo abin da ya shafi ranar Juma'a. Na yi ta samun kira daga wajen wasu 'yan uwa wanda mutum ne ni mai matuƙar kare alfarman almajirin Shehu Tijjani. Ban fiye son a ce ko wani, saboda kawai yanda nake son shi nake ƙaunansa a raina. Ba laifi ba ne don kayi ra'ayi na yi ra'ayi, wannan ba shi yake gwada saɓani ba. Mu fahimci wannan. To yanzu kawai sai ya zamana an sa poster, wasu sun sa poster a wannan fejin, an sa postan ina tsammanin ɗan takara Bola Ahmad Tinubu da Kashim Shettima, cewa sun ɗauki sun an haɗa postan su da hoton Shehu Ibrahim, an ɗauki an je wajen maulidin Shehu Ibrahim da aka yi a birnin Kebbi. Habba, sai kira, wannan ya kira, wannan ya kira, kai ka ce fejin nan admin ɗaya ne, ba admin sun kai 10, amma ya zamana kawai ni ne ake tunanin duk abin da aka gani ni na sa. To matsalar shi ne idan ma an sa me laifi? Duk fastocin da aka yi na maulidin Shehu Ibrahim da wanda Majma'u ta yi da sauran waɗanda aka yi, in kun duba za ku ga hoton gwamnan garin a jiki, za ku ga hoton wani ɗan siyasa a ciki. Me matsalan? To amma dai duk abin da za mu yi, mu dinga magana da yare na ilimi, da yare na ilimi. Idan ya zama da yare na ilimi za a yi magana, to za ka ga an kuɓuta. To amma dalilin da yasa zan yi wannan maganan, mutane da dama sun kira ni, sai na raba mutanen zuwa kashi uku ko zuwa huɗu. Mutane da dama, wasu in sun kira zaka ga sun yi comment, wallahi siya ɗariƙa ba ruwanta da siyasa, ba ruwan 'yan ɗariƙa da siyasa. La ilaha illallah ya rajul taqillah, la ilaha illallah ya rajul taqillah. Ba ruwan ɗayan ɗariƙa da siyasa, ɗariƙa da ruwanta da siyasa sosai, da ruwan ɗariƙa da 'yan siyasa. Zan tabbatar maka haka a yanzu a ilmance. A ilmance yana ɗaya daga cikin abin da kullum muke faɗa, cewan za ku ga magana ce ta gaskiya sai an faɗe ta. Lokacin aihuwa in naƙuda ya zo, ko ba a so sai an haife, in ba a haife ba kuma za a yi tiyata. Wallahi yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka tafi aka bar mu. Za ka ga cewan an ce muna da yawa 'yan ɗariƙa, babu shakka mun fi kowace firƙa yawa a Najeriya. 'Yan ɗariƙa sun fi wannan firƙan yawa, babu shakka. To amma mukan mance ɗariƙa ɓangare biyu ne: akwai aljanibul ruhi, akwai kuma aljanibul maddi. Janibi na ruhi wanda malamanmu za su tarbiyyance mu a zawuyoyi ta hanyar zikiri, ta hanyar bautan Allah, irin tarurrukan maulidi da muke, waɗannan mawalidu da muke, waɗannan su ake kira da aljanibul ruhi. Abu ne da ya shafi tarbiyyar ruhi, ake gina mutum a ɗariƙa ya so bayan Allah, ya so Allah, ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai aljanibul maddi, janibin duniyan ka, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, wa qina azaban nar. To idan ka zo waɗannan janibi na ruhi, yawan mun nan, sai ka tambayi kanka, a cikin sojoji 'yan ɗariƙa kun kai ku dubunnai nawa? A cikin 'yan sanda kun kai ku dubunnai nawa? A likitoci kun kai ku dubunnai nawa? Masharu ai nawa kuke da su? Makarantu nawa kuke da su? Asibitoci nawa kuke da su? Waɗannan abubuwan duk yana da kyau mu tambayi kanmu, saboda wannan aljanibul maddi ne, ba aljanibul ruhi ba. To kuma waɗannan abun mustahil ka same su ba a siyasa ba. Sai sa nakan yi mamaki in ka kalli maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kai ka ce wayewar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ma wayewan maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kai ka ce wayewar sa wayewa ce wacce take a yanzu shi yake zamanin mu kuma muke zamanin sa a can baya, saboda tafiyarsa a cikin wayewa. Shehu Ibrahim a waye yake, Shehu Ibrahim a waye yake. To da haka mu maganar da muke, laifi ne kai siyasa? Ba laifi ba ne. Laifi ne kai interacting da 'yan siyasa? Ba laifi ba ne, amma da sharaɗi ɗaya, sharaɗi ɗaya tak shi Shehu Ibrahim yake tafiya kai. Duk waɗanda za ka yi interacting da su da 'yan siyasa da waɗanda za ka yi mu'amala da su, ya zamana kana mu'amala da su ne li hadafi guda ɗaya, shine ɗaukaka addinin Allah, ya zamana addini shine a gabanka. To wannan bayan da shari'a ta haramta maka. Amma ka yi mu'amala da 'yan siyasa saboda ka juyar da lahiranka ka ɗaga duniyarka, wannan haramun ne, haramun ne qat'an. Da haka nake kira zuwa ga 'yan uwana 'yan ɗariƙa, siyasa da gaba da faɗace-faɗace da ma wanda ba 'yan ɗariƙa ba duka ba namu ba ne. Mu yi siyasa ta wayewa, ra'ayi ka faɗi ra'ayinka, in faɗi ra'ayina, ta hanyar girmama juna da son juna da ƙaunan juna, ba laifi ba ne.
Dan zaka ga wani ya bugo ya ce maka shi yana ganin aka lawo harkar siyasan nan kar ku shiga, ku rufe bakinku, ku ja baki, ku shiru kawai, ku ci gaba da karanta. Ya kan na shiga? Ina cikin Najeriya. In za a jefa ƙuri'a zan je a jefa, a danna a jefa ƙuri'ar da ni, ka ce kan na sa baki. Ban gane kan na sa baki ba, kai ka sa baki. To in ka ga mutum yana faɗa maka haka, ɗayan abu uku ne zuwa huɗu. In ma yana cewa kar ka shiga saboda ba ɗan takararsa kake ra'ayi ba, to sai ya nemi ya rufe maka baki da sunan kar ka shiga. Amma in ɗan takararsa kake ra'ayi kuma, zaka ji ya ce Allah ya saka da alheri, haka muke so, a ƙara himma, saboda ɗan takararsa kake. In ba ɗan takararsa kake ba kuma, sai ya rufe maka baki. Wani kuma zuciyarsa ta raya masa cewa tun da ya ga ka shiga siyasa kuɗi kake samu, ana ta kawo maka kuɗaɗe, kila muguwar hassada sai ta motsa masa. To kaga wannan kuma ba daidai ba ne. Wala takun hasidan shakhsan ala ni'amin, salil ilaha allazi a'tahu yu'tika. Me na wani abun mu'amala da wannan duk abu a gaibu? Kuma sannan an kawo maka kuɗi ka karɓa, waye ce haramun ne an kawo karɓa? Waye ce haramun ne an kawo karɓa? Don haka mu abin da muke faɗa shine ba laifi ba ne musulmi ya shiga siyasa, ba laifi ba ne ya wato a ɗan ɗariƙa ya shiga siyasa, ba laifi ba ne ka yi mu'amala da 'yan siyasa. Ta wani fiska ka yi mu'amala da shi? Ka yi mu'amala da shi ta fiskar da za ka ɗaukaka addini ko addininka zai kaskanta? In ta fiskan da addininka zai kaskanta ne, haramun ne. Amma in ta fiskan da kana da kyakkyawan manufa wa ci gaban addininka, wannan abun ba kuskure ba ne, wallahi tallahi ba kuskure ba ne. A fahimci wannan. Wannan shine abin da ya shafi aljanibul ruhi da kuma aljanibul maddi. Ya kamata mutanen mu su fahimci wannan. Wannan abu na ɗaya kenan. Bayan abu na biyu da nake so zan yi, masu cewa kar na shiga siyasa, to yanzu abin da za ka yi, za ka yi muƙaranan, ina so ka yi min muƙaranan kanka da Shehu Ibrahim. Ga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, dan ɗariƙa ne kai ba? To ga Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a cikin Sa'adatul Anami, gashi shafi na 13, gashi zan karanta yanzu insha Allah. Ga Maulana Shehu Ibrahim, za mu ji akan me Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya magana. Ya ce yan ɗariƙa kar ku shiga siyasa, ba ruwanku da siyasa, ku ajiye siyasa, kar ku yi mu'amala da 'yan siyasa. Gashi idan ka duba huɗubar farko, duba huɗubar farko a cikin littafin, huɗubar Shehu ta farko, ka tafi ya yi jero abubuwa guda bakwai. To tafi abubuwa na bakwai, sabi'an na bakwai ɗin, Shehu ya ce a siyasa, zan yi magana akan siyasa. Ya ce innal Islama, musulunci, ma farraqa baina dini was siyasa, bai bambance mana tsakanin addini da siyasa ba, in ji Shehu Ibrahim. Ya ce farijalud dini, ya ce malamai na addini, yumkinuhum an yakunu rijalas siyasati, zai yi musu suna da yanci su shiga siyasa. Yumkinuhum an yakunu rijalas siyasati, su zamanto 'yan siyasa. Gashi, kar ka shiga siyasa, kar ka shiga, kai zan ji maganar ka ko Shehu Ibrahim zan ji? Kai dai ka san yadda ni nake ɗaukan Shehu Ibrahim, bayan maganan Allah, bayan maganan Annabi Muhammadu, bayan maganan sahabbai, bayan maganan Shehu Tijjani, ba maganar da take da tsada a guri na sama da ta Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Duk wanda za ka hararo shi bai kai maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a wajena ba, bayan waɗanda na lissafa maka ɗin nan. To gashi Shehu Ibrahim yana cewa farijalu dini, malamai yan mutanen addinin, Shehu Ibrahim ya ce yumkinu mu an yakunu rijalas siyasati, za su iya shiga cikin siyasa. Ya ce walakinnal muslim, sai dai shi musulmi, to kaji kuma mu ma akan haka muke. Ya ce siyasatuhu fi raf'il Islami qawlan wa fi'lan, zai yi siyasa ne domin ɗaga musulunci a bakinsa da aikinsa. Akan wannan muke, kuma za mu tabbatar muku da shaida yanzu ga Maulana Shehu Ibrahim. Ya ce wa man a'ana fi siyasatin tubayini dina limalin aw jahin, duk wanda ya taimaki wata siyasar da take kishiyantan addini saboda kuɗi da za a bashi ko saboda wani ɗaukaka da zai samu, faka annama ba a ukhrahu bi duniyahu, kamar ya sayar da lahiransa ne akan duniyarsa. Allah Allah ibadallah, ya ce ina gama ku da Allah ya ku bayin Allah, qulil haqqa walau kana murran, ka faɗi gaskiya ko da yana da ɗaci. Hadha ma'a bara'atil abdi min kulli haulin wa quwwa, tare da cewan bawa ya kuɓuta, ya ce bayi da wayo, bayi da tsimi, bayi da dabara, ya ɗauki al'amarinsa gaba ɗaya ya jingina wa Allah. Siyasan nan da za mu yi, ba mu da tsimi, ba mu da dabara, Allah ba mu iya ba, Allah kai ka iya.
Mu dai namu zaɓe ne, amma mun ɗauki al'amarin ka cokam Allah mun danka maka, ka zaɓa mana mafi alkhairi. Amma ba laifi ba ne ka fito ka ce kana son ɗan takara kaza ko ka zaɓi ɗan takara kaza, wannan ba laifi ba ne. In ji Maulan Musho Ibrahim ya ce wa taslim li muradihi, musallama wa Allah lamarinmu, fi kulli mazharin war rida bil qada'i, a duk abin da muka gani, sannan kuma mu yadda da hukuncin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana. Yace wa minas siyasati, yana daga cikin siyasa, al muwafaqatu ma'a arbabi duwali, ka samu muwafaqa ma'a arbabi duwali. To yanzu za ku gani a aikace Shehu Ibrahim baya faɗan abin da baya aikatawa. Wani an ganka da gwamna wani, an ganka da ɗan takara wani, ɗan siyasa wani, so what? Sai in ka gani da shi sai me? Sai na bar musulunci ko na bar ɗariƙa? Ka gama kurarin kan kai ka hana ni, ina duba profile ɗinka kuma sai in ga kayi sharing ɗin ɗan takarar da kai kake so. Dan me kai za ka yi ni ka hana ni? To ga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya ce yana daga cikin siyasa ka samu amincewa tare da shugabanni lil hukuma, waɗanda suke shugabannin hukuma. Ya ce fi kulli ma la yamassu karamatal islam, cikin duk abin da ba zai taɓa kimar musulunci ba. In dai abu ba zai taɓa darajar musulunci ba, ba zai taɓa alƙur'ani ba, ba zai taɓa annabi Muhammadu ba, ba zai taɓa musulunci da musulmai ba, Shehu Ibrahim ya ce to kai muwafaka da waɗannan shugabannin, kar ku saba da su. Ya ce fa inna wula da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi, saboda ba a biyayya wa wani abin halitta cikin sabawa Allah Tabaraka wa ta'ala. To ban gane ba, ban fahimci wannan abin ba. Sunan ka ɗan ɗariƙa, ka dinga ce min kan na shiga siyasa, kar ka yi siyasa, ɗan ɗariƙa ba ruwanmu da siyasa. Ya ba ruwanka da siyasa? A wani zamani kake? Wannan abin yana daga cikin matsalar da ta faru. In ba ku wata kissa da ta faru. Wasu 'yan uwa a jami'an Maiduguri suka je maulanmu Sidi Abul Fati Al-Yarwawi radiyallahu ta'ala anhu ya je ya buɗe musu wazifa kafin su gina masallaci. Shehu ya buɗe musu wazifa. A gurin da shehu ya buɗe musu wazifa a cikin jami'a, sai ya zamana kullum a nan suke wazifa. Sai ya zamana an samu ci gaba bayan shekaru ta ɗaur, jami'a tana samun gine-gine. Sai aka fara yin masallaci temporary. Makaranta ta yi musu masallaci temporary, ta ce gurin da kuke wazifan nan ku matsa cikin masallaci, mu yanzu za mu zo za mu yi gini a nan gurin. Wasu daga cikin mutanen mu suka ce mu maulan mu Shabul Fati ne ya dora mu a nan gurin, ba za mu tashi ba, muna zaune a nan. Suna zaune, makaranta ƙarshe ta tayar da su. Wani wanda yake gefen su mai shago shi ya zo fa wannan masallacin da aka ba su suka ƙi karɓa, ya zo aka zo da mutanen su suka zo suka gina masallacin. Masallaci sai da ya ginu, ya ginu, ya ginu. Su kuma an ɗaga su daga gurin da suke wazifan, sai suka dawo suka ce kuma za su shiga masallaci. Waɗancan mutanen suka ce ba su yadda ba. To wannan wani irin fikihu ne, wani irin tunani? Kuna tunanin tsakani da Allah idan Maulana Sidi Abul Fati radiyallahu ta'ala anhu yana nan ba zai dawo ya yaƙi waɗannan ba? Wallahi zai dawo ya yaƙe su, ba koyarwansa ba ne wannan gidadancin, ba na shi Abul Fati ba ne, ba na shi ba ne wallahi. A waye ake, a waye ake, wani zamani kake? Kana 21st century, kana wai ba za ka shiga siyasa ba, ba ruwanka da 'yan siyasa. Ya ba ruwanka da 'yan siyasa? Kuma in gaya maka, duk yawanka in kai ne yashi saboda yawa, in ya zamana a duk abin da aka taba na gwamnati babu naka a ciki, yawanka ya zama yawan banza, bai da amfani, saboda za a yi komai babu kai. Wannan a ƙi ko a so haka take, ka yadda ko kar ka yadda haka yake. Kuma za a zo lokacin da in ba a yadda ba, ba ciza yatsa za ka yi ba, cinye yatsanka za ka yi saboda bakin ciki. Dole ne, wajibi ne mu tafi kai a waye, mu samu waɗanda suke cikinmu, mu tallafi juna da 'yan boko da 'yan kaza, a shiga siyasa, a shige ta saboda ɗaukaka addini da manufa mai kyau, a shige ta a yi mu'amala da su, shige ta a yi mu'amala da su. Ba gaskiya ba ne waɗanda suke cewa wai ɗariƙa ba ruwanta da siyasa, ƙarya ne. Ga Shehu Ibrahim, ga Shehu Ibrahim, farijalu dini yumkinuhum an yakunu rijalas siyasati. Malaman addini za su iya zamantowa cikakkun 'yan siyasa, sa'adatul anami, in ji Maulana Shehu Ibrahim. Kuma dan ka tabbatar magana Shehu Ibrahim ba da baki yake ba, 'yan uwa, gashi dan a tabbatar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ba da baki yake ba, a duba alaƙoƙin Shehu radiyallahu ta'ala anhu, za ku ga daga cikin manyan jigajigan duniya na zamanin Shehu, ɗaiɗaiku ne Shehu Ibrahim bai mu'amala da su ba. Ɗaiɗaiku ne wanda Shehu radiyallahu ta'ala anhu bai mu'amala da su ba. Misali, ga misali, ala babil misali kaɗan zan baka. Ka duba Jamalu Abdul Nasir.
Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yayi mu'amala da Jamalu Abdul Nasir. Kowa ya san waye Jamalu Abdul Nasir, shugaban ƙasar Misra, ya san alakarsa da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Kowa ya san wannan, kowa ya san wannan. Jamal Abdul Nasir an san alakarsa da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, shugaban ƙasar Misra. Ba mu'amala da 'yan siyasa, ga Shehu. Na biyu, Shehu ya yi mu'amala da Faisal Ibn Abdulaziz, shugaban ƙasar Saudiya, sarkin Saudiya, Shehu ya yi mu'amala da shi. Na biyu, Shehu ya yi mu'amala da Almalikul Hassan Assani, Malikul Maghrib, abokin Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala, shugaban ƙasar Maghrib. Sannan Shehu ya yi mu'amala da Ar-Ra'isul Jazairi, shugaban ƙasar Jazair, As-Sayyid Bumadiyan, Shehu radiyallahu ta'ala ya yi mu'amala da shi. Shehu ya yi abokantaka, ya yi mu'amala da shugaban ƙasar Sudan, Ja'far Annamiri. Shehu ya yi mu'amala da shugaban ƙasar Najeriya a wannan lokacin, Yakubu Gowon. Shehu radiyallahu ta'ala ya yi mu'amala da shugaban ƙasar Gini, a Sheikh Tor. Shehu ya yi mu'amala da shugaban ƙasar Mali, Modibo Keita. Shehu radiyallahu ta'ala yana da alaƙa mai ƙarfi da shugaban ƙasar Ghana, Kwame Nkrumah. Kowa ya san alakarsa da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Bar wannan, Shehu radiyallahu ta'ala anhu wayewarsa da mu'amalarsa da rijalis siyasati da mu'amala na duniya da yadda yake ɗaukaka addinin Allah. Shehu ya yi mu'amala da Prime Minister na China, wanda har ta kai suka samu alaka da shugaban ƙasar China a lokacin, Prime Minister mai suna Sean Lee, Shehu ya yi mu'amala da shi. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya yi mu'amala, abokinsa ne shugaban ƙasar Yugoslavia, na president ɗin Yugoslavia. Shehu radiyallahu ta'ala anhu hatta shugaban abin nan Soviet Union, tarayyan abin nan Union Soviet, Shehu ya yi mu'amala da shugabansu. Duk waɗannan suna nan. In kuma kana son ka tabbatar da wannan a aikace, ka duba, zaka ga wayewa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shiga cikin diwaninsa ka karanta, ka karanta, ka karanta, ka karanta, ka karanta wato Jama'ata Wajudan Haibatan wa Jalala na Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Zaka ga waɗannan abun ga ƙarara, yanda Shehu ya zazzaga garuruwa, ya yi mu'amala gararin Turawa, shugabannin ƙasan Turawa, shugaban kaza, duk dan ya ɗaukaka addinin Musulunci. To yaushe kuma za a ce dan Allah dan Annabi kawai shikenan sai dai mu mu zauna, ba za mu yi mu'amala da 'yan siyasa ba, ba za mu shiga siyasa ba, wai ku almajirai ne, almajiri kada ya shiga siyasa, me kake nufi? To kuma za a zo a matsa. Ba na ɗauko na Shehu Ibrahim ba, yanzu zan ɗauko na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, sarakunan da Shehu Tijjani mu'amala da su a littafi, mu karanta ka gansu ɗaya bayan ɗaya. Na biyu, na uku, za mu shura zuwa ga babban bango, hadaran ƙarshe, tika tika tik Annabi Muhammadu. Hadaran ƙarshe, tika tika tik Annabi Muhammadu yana da mu'amala da sarakuna, za mu ɗauko maka mu karanta maka. To ban gane ba, wannan zamani wani irin tunani mutanenmu muke da shi? Da Allah kar mu bari a tafi a bar mu, kar mu bari a yaudare mu. A duba Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa: wata yamani hubbika sirtu mujamjiman alal barri wal ajwa arumu wisala fagadartu awtani wa ahli wa usrati ajubul falalam ashku qattu kalala bi qawlaka dauran aw biyofin wa marratan bi barisa daril fasiqina kusala bi baljika yawman summa yawman tajawulan bi qahiratin abghi hunaka jamala li abdil malik al qarmi qad ji'tu mawhinan wa malan dunan abghi fahabaha khayala bi bayruta an hussina bi sharqi khadiman rasul ilahi al arshi wa ta'ala karashi biha khallaftu ala mawaddati hum nasaru dinan nabiyyi fi ala qad i'tasamu bil habli habli Muhammadin kibaran wa adfalan nisan wa rijala bidari ulumiddin adraktu nudhati faqad shayyadat majdan yafuqu makala limarkazi in'amil ilahi tashawwuqi faqad shada majdan iz ataha majala bilahoura bil hindi al qadim imaratan masiri ila al maula wa jalla jalala lihankoka min bankoka jaa khadimukum yuwali lakal asfar wa tala bi fariqi sabrin qad ata mutatafilan fa haqiq raja abdin ra'aka ma'ala manala fa fi kulli hayyin qad habatta bi ni'matin ila kulli hayyin qad badalta manala alautul bihara dhakhirati wa innani alautul qura wal mudna bal hajibala arumu ridal bari linusrati dinihi wa ubrizu lil jilil jadidi misala. Gashi Ibrahim din.
Ga dai Shehu Ibrahim, garuruwa ne nan da ya je ya lissafo, na shiga kaza, na shiga kaza, na shiga kaza. Daga ƙarshe ya ce a rumu ridal bari, abinda duk nake nufi da alaƙoƙina da shugabannin duniya da 'yan siyasar duniya, ya ce dan neman yardan Allah ne, linusrati dinihi, dan in taimaki addinin musulunci. In dai da wannan manufar zaka shiga siyasa, ba abin da zai hana ka shiga, linusrati dinihi. Sannan Shehu ya ce wa ubridu lil jilil jadidi misala, in bayyana wa samari irin su Abul Fathi da wanda za su zo a bayana. Shehu ya ce in bayyana musu samfur, in kawo musu sabon yanda ake shiga harkan siyasa don a taimaki Allah, a taimaki addinin Allah. Ka rasa wannan wani irin abu ne yake so, wani ciwo kawai yana ƙoƙarin ya kama mutanen mu. Gashi Shehu ya ce a rumu ridal bari linusrati dinihi, dan taimaki addinin Allah, wa ubriza lil jilil jadidi misala, samari masu tasowa in bayyana musu samfur zamanin da ake cewa wani dunkule a ɗaki ya shige, fito duniyarka ka neme ta da kyau, wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ka sa Allah zaka taimaki yan uwanka, ka gani wallahi Allah zai maka. Ba daidai bane, ƙarya ne mai cewa ba za a shiga siyasa ba, ba daidai bane, ba daidai bane. To yanzu wannan gaba ta ɗaya mu ajiye ta, sai batun cewa mutum ya bayyana ra'ayinsa. Na fito wanda ni hasha wa kalla, kuma hasha wa kalla, wallahi ba zan taɓa yi ba wai in zagi wani ɗan takara wai saboda me, saboda wai bana son shi, ko in zagi Atiku, ko in zagi Kwankwaso, ko in zagi Peter, in zage su saboda me? Me zai sa, me zai kai ni, me zai kai ni ya jama'ar Annabi, me zai kai ni in zage su, in ce musu me? Haka kawai in zage su? A'a, abu ɗaya ne ni ban gane ba nake nema yanzu. Duk wanda suke takara, ni ga ra'ayin da na gamsu, na ce ni ɗan takarar APC, ɗan takarar APC, ba APC ba, ɗan takarar APC a sama shi nake yi. Dan ka gane ba siyasar jam'iyya nake yi ba. Na faɗa jama'a, na ce APC a sama ga wanda nake yi, Tinubu nake yi, bana kuma shakkan na faɗa, ina da dalilai na. Kamar yanzu yanda zan bujuro da tambaya, duk wanda ya ansa min wannan tambayar, kuma na faɗa a lokacin, har na faɗa na ce ɗan takarar da nake magana a kansa na PDP, wallahi ka kawo min alkhairinsa ka ce min gashi, ba sharri bane, ba kage bane, wallahi zan fito in faɗa, wallahi da gaske nake yi, wallahi tallahi, kun ji na rantsuwa da Allah, zan fito in ce suwana suwana sun ganar da ni alkhairinsa, zan faɗa. Ba sharri bane. Laifi ne dan nace ni ga ɗan takarar da nake? Kai baka yi min laifi ba da kace kai ga ɗan takarar da kake, ni ne zan maka laifi? Kuma an je an duba sai ka ga kai kana tallan ɗan takarar ka, ni ba da dama na yi nawa in ce ga ra'ayina. Magana ce guda ɗaya, abin da ake yan uwa a fahimce mu. Maulan Musho Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ko kun san cewan hatta jam'iyyar siyasa Shehu Ibrahim yana da ita a Senegal? Ya kafa jam'iyya ta siyasa kamar jam'iyyar APC, PDP misali. To Shehu Ibrahim yana da ita a Senegal. Sun kafa, kuma aka samu sinariyo makamancin irin wanda muke ciki yanzu, irin wanda muke ciki, yanda siyasar aka mai da ita waɗansu addinai sun ja daga, musulunci ya ja daga. Shehu Ibrahim ya ce dole musulmai mu ja daga, ya kafa jam'iyya, ya ce musulmai ku zo mu haɗe, mu zamanto mun tattare guri ɗaya. Maulana Shehu Ibrahim sai da yaka a lokacin an samu ɗan takara mai suna Lamin Gaye da kuma a Senghor. Senghor ba musulmi ba ne, Lamin Gaye musulmi ne. Shehu Ibrahim ya ce wajibi mu dafa wa musulmi, mu juya wanda ba musulmi baya ba. Gashi za kuma ga littafi yanzu, ita Hafiz Sami Warrawi, yanzu zan karanta, za ka ji huɗu ba Shehu Ibrahim doguwa akai. Maganan nan da ake abu ɗaya ne. Tambayar da muke yi yanzu, ka kaddara ɗan takarar da duk muke faɗa kai baka son shi, baka son shi, naji. To ga wani abu da nake son kai a mazauninka na musulmi ka ansa. Ga wani abu ka ansa. Na farko, ka je ka duba jaridan Punch News. Punch News ɗin nan sun kawo a cikin jaridarsu, suka kawo cewan Kiristoci kungiyan kan ta yi magana, suka ce our position on Muslim Muslim ticket stands, sai kan matsayinmu a kan cewa ba mu yadda da musulmi da musulmi su zama shugaban ƙasar Najeriya ba yana nan, ba mu canza ba. Kiristoci suka faɗi haka. Kai a mazauninka na musulmi, suka ce addininsu za su kare, kai a mazauninka na musulmi mai kai?
Tambaya ce kawai, me kai? Ɗaya kenan. Na biyu, Vanguard, jaridar Vanguard ta kawo, suka ce "We stand with CAN." Wani coci ne yake faɗa, suka ce muna tare da ƙungiyan Kiristoci na CAN on Muslim Muslim ticket, cewan ba su yadda da musulunci da musulunci su shugabanci Najeriya ba. Catholic Night su suka faɗi wannan, suka ce muna tare da ƙungiyan CAN. Idan ka duba jaridar Business Day, su ma sun kawo, suka ce Muslim Muslim ticket. Ƙadiyyan nan ta cewan musulmi da musulmi a Najeriya, Christians, ya ku Kiristoci, Christians unite, ku haɗa kanku, to defend your faith, domin ku kara aƙidanku in 2023 election, a zaɓen 2023. Tsakani da Allah, ya al'ummar manzan Allah, mu ajiye batun siyasa a gefe. Kiristoci su fito su ce su haɗa kansu domin su ga sun yaƙi waɗanda aka ce musulmai ne su biyu, da Bola Tinubu da Kashim Shettima, aka ce musulmai ne. Kiristoci suka ce mu haɗa kai mu yaƙe su. Aka samu coci-coci, aka samu ma wani faston da ya fito ya ce Peter Obi sunansa ya fito a Bible, dole shi za a yi, kar a zaɓi wani musulmi. Ya ilahar annabi, ya jama'ar annabi, ya ilahar alamina, waɗannan ba su yi maka laifi ba. Ni da na fito na ce tun da sun fito sun gwada addininsu, sun ce a zaɓi ɗan uwansu Kirista, kar a zaɓi musulmi. Ni kuma na ce kai kuma ka zaɓi ɗan uwanka musulmi, sai zamana ni na yi laifi, Kirista bai yi laifi a wajenka ba. Kirista bai da laifi, wanda yake da laifi ni. Ya jama'ar annabi, a duba musulmai, ku duba wannan fa, ka cire kadiyan kana son wani ko baka son shi. In dai kai musulmi ne, kalla wani dalili ne ya ba Kirista daman ya fito ya ce mu haɗa kai, ƙungiyar Kiristoci ta ce mu haɗa kai domin mu yaƙi wanda aka ce musulmai ne. Kai kuma ka kasa samun dalilin da zaka ce wa 'yan uwanka musulmai ku zo mu haɗa kai domin mu kare kanmu. Ba kadiya ake ta nan a nan ta wannan ɓangaren kaza, wannan ɓangaren kaza ba, ana kadiyar musulunci ne. Kai ne, ni da kai ne da muke cikin musuluncin muka san sunan wannan dan ɗariƙa, sunan wannan dan izala, sunan wannan kaza. A tsakanin mu muka san wannan, su a tsakanin su ba ruwansu da wannan dan izala, dan ɗariƙa. Sunan ku dukkan musulmai za su yaƙe ku. Sun fito sun yi wannan magana, su ba su yi laifi ba. Wanda suka yi laifi waɗanda suka fito suka ce a yi Muslim Muslim ticket. Anya to yanzu shikenan mun yadda Allah ba da haƙuri waɗanda suka faɗa haka, duk da alhamdulillah ba muna yin magana akan dukkan Kiristoci ba ne, muna yin magana akan wasu ne daga cikin Kiristoci. La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Abinda muke tambaya kawai, yaya za mu yi da wannan kadiyar? Ku ba mu mafita, ku ba mu halli. Kiristoci sun ce su fito su haɗa kai, mu kuma an ce kar mu haɗa kai. Ya kawai halli, ku ba mu mafita, yaya za mu yi? Yaya za mu yi? Yaya saboda Allah da annabi mutum ya fito siyasa ne, an ɗauki kwangilansa, an ɗauki haka. Jama'a, haka al'amarinmu zai tafi. Gashi dai gashi wannan abin ba ƙarya ake ba, kuma jaridun nan sun buga su da Hausa, sun buga su da Turanci, sun buga su da Ibo, sun buga su da Yarabanci, suna nan sun rarraba wa mutanensu. Su sun yadda su kira a ƙarƙashin addininsu, mu ne ba za mu kira a ƙarƙashin addininmu ba saboda Allah da annabi. Magana ce ta gaskiya, duk wanda ban gane ba ka yi min bayani ya aka yi haka ya zama haka, ya aka yi haka ya zama haka. Abu na ɗaya kenan, kowa ya san Babachir tsohon sakataren gwamnatin tarayya ne, a jam'iyyar APC yake. Dalilin da ya sa ya fita, maganarsa tana nan tana yawo, kowa ya ji, sai mun yaƙi musulmai, wani abu dai makamancin haka ko wani abu makamancin haka, ba riƙe me ya ce kai tsaye ba, amma dai wani abu tana nan, Dogara duk sun fita a ciki. To kuma ka ce wai an ce Muslim Muslim ticket, ka ce an siyasantar da addini, an siyasantar da addini, an siyasantar. Amma zo kai min bayanin Kiristoci, su me yasa suka yi haka, kai me yasa ba za ka yi ba? Magana ce ta gaskiya, ba cewa aka yi kar ka yi dan takaran ka ba, kai dan takaran da duk ka zaɓa, duk ɗan takarar da muka zaɓa ƙarshe gaba ɗaya mu ɗungumar da su, ba su ne mafita ba. Mafita ƙwaya ɗaya ne, Allah tabaraka wa ta'ala, mu koma wa Allah. Amma ba laifi ba ne in yi ɗan takarar da na gamsu da shi, kai kai wanda ka gamsu da shi. Kai ban ce maka ka baka kyauta ba da ka zaɓi wani ɗan takara, sai ni ne zaka dawo kaina ban kyauta ba da na zaɓi wani. So sannan abu na gaba, akwai maganan Dr. Ahmad Gumi tana nan, kowa ya sani, wanda ya yi akan wani ɗan takara, yake cewa ya ji batun wani ɗan takara da ya fito yake cewa kar a za su yaƙi kidnappers, ya ce wannan ɗan takarar bai kamata a zaɓe shi ba.
Shi kuma Ahmadu Gumi kun san wani ɗan takara yake yi, ma'ana ɗan takaran da zai kawo mana, in ya kawo mana shi wannan ɗan takaran ba zai yaƙi kidnappers ba. Za a basu su shagali, matan da suka yi wa fyaɗe, yaran da suka kashe, mazajen da suka kashe, duk sun kashe banza, sun kashe banza, sun tafi a wofi. Ba zamanto wani iri haka. Magana ɗaya ce da nake magana, ni ba wai na zagi Atiku ko na ci mutuncinsa ba. Me zai sa in zage shi in ci mutuncinsa? Alal aƙalli dattijo ne, in bai jika da ni ba ma ya haife ni, ba abin da zai sa in zage shi. Amma magana ɗaya ne, ba wani na biyu, ba wani wanda zai ƙara zuwa ya ce mana arewa, arewa, ɗan arewa, ɗan arewa, ɗan arewa kaman yaya ɗan arewa? Yanzu ɗan sama jannati ne yake kan mulkin? Ai ɗan arewa ne yake kai. Duk abin da ake kokawan ba ɗan arewa bane? To kuma sai ku ƙara mai da mu gidan jiya, ɗan arewa, ɗan arewa. A nuna mana aikin mutum kawai, ya yi wani abu mu zaɓe shi, bai yi ba shi kenan, ala raka taki gona. A nuna mana me yayi kawai, shine magana. Wani an ce nuna me ya je yana cewa ya gina islamiyya ta miliyan 10. Kai ka san me vice president na Najeriya? To gashi masu cewa ai wannan musulun musulun ƙarya ne, siyasa ba don wani musulunci bane, musamman 'yan ɗariƙa. Gata ga Ithafus Sami war Rawi, gashi bi ba'd ajwabati Sheikh wal Fatawi, gashi Shehu Ibrahim, kaji me ya faɗa da kyawu, kaji ga abin da Shehu Ibrahim ya faɗa kan siyasar shigen irin ta Najeriya. Ga ta, me irin nawa ya duba shafi na 136, me irin nawa ya duba shafi na 136. Ga Shehu Ibrahim zai yi jawabi, doguwar fatawarsa, bari mu ga ko za mu iya karance ta. Shehu ya ce radiyallahu ta'ala ne, ya ce fatawa, ga fatawa fi haddil musulmina, wajen kwaɗaitar da musulmai alal musharakati, su shiga a yi gwagwarmaya da su, a dama da su, fil intikhabati, a duk zaɓuɓɓuka da za a yi. Shehu Ibrahim ga abin da ya faɗa, kuma mu muna tare da wannan. Bai maka ba, bai maka ba, amma mu Shehu Ibrahim ya mana, kuma muna tare da ra'ayinsa, musulmai su shiga a yi zaɓe da su, a dama da su. Ya ce alhamdulillahi ala kulli halin, godiya ta tabbata wa Allah akan kowane hali, mu'uli kalimatahu, wanda yake ɗaukaka kalmansa, wa khafidi wa muzilli kalimati a ada'i dinihi, wanda yake ƙasƙantar da yake turmuza kalmomin abokan gabansa. Man amara bi muwalatil mu'minina, Allah wanda ya ce a haɗa kai musulmai juna, muwalatil mu'minina, dan musulmi dan uwan musulmi ne, wa mu'adatil kafiri ne, ya ce su tsani kafiran da suke kafircewa addinin Allah, amma almuharibin al'adina, kafiran da suke yakan su. Domin kafirai kala kala ne, amma a taƙaice ma iya cewa iri biyu ne: akwai kafirin da yake yakan musulmi, akwai kafirin da baya yakan musulmi. Kafirin da baya yakan musulmi ba ruwanmu da shi, amma wanda ya fito ya yaƙe mu, kamar yadda wasu daga cikin kiristocin Najeriya ƙarƙashin ƙungiyar kan suka fito suka ce ba za mu zaɓi wane da wane ba dan musulmi ne, mu kuma za mu ce za mu zaɓi wane da wane dan musulmi ne. Gashi abinda Shubaran ya ci gaba da faɗa, ya ce wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alqa'il, aminci da salati su tabbata wa manzon Allah wanda ya ce man ahabba qauman hushira ma'ahum, wanda ya so wasu mutane za a tashe shi tare da waɗannan mutanen. Alqa'il, annabi Muhammadu da ya ce man ahabba lillahi, wanda ya soyayya saboda Allah, wa abghada lillahi, ya kiyayya saboda Allah, wa ata lillahi, ya bayar saboda Allah, wa mana lillahi, ya hana saboda Allah, faqad istakmala al-imana, wannan haƙiƙa ya cika imaninsa. Wa ala alihi wa sahbihi ansari dinihi, salatin ya game da iyalan annabi da sahabban annabi waɗanda su ne mataimaka addinin Allah, wa tabi'ihim wa tabi'i tabi'ihim bi isani ila yawmiddin, da wanda suka take musu baya suka yi musu rakiya har zuwa ranar kiyama. Amma ba'du, bayan haka, fa ila kafati man tata qubbatil islam, Shehu Ibrahim ya ce wannan wasiƙar zan aika ta zuwa ga dukkan wani wanda yake cikin ƙubbar musulunci, min ahlil qatr Senegali wal Murtani, mutanen Senegal kaf ɗinsu da mutanen Murtaniya, sinwanun wa ghairi sinwanin, waɗanda ma misali kamar yan uwana ne a fahimta, mun zamanto muna tare ko ba ma tare, amma dai musulmi ne. Shehu Ibrahim ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ce wa yalihil ilam, ga sanarwa na kai tsaye, bi annahu min al-amri al-akidi, yana daga cikin al'amari da ya zamanto wajibi, ijtima'u kalimatil muslimina, shine musulmai gaba ɗayansu su taru su haɗa kalmansu, Wa ma'iyyatihim, su tattare guri ɗaya, wa ta'awunihim, ya zamana sun taimaki juna, hatta yu'inu wa yakhtaru rijalan min ikhwanihim fid din lil jam'iyyati senegaliya wal murtaniya al musamma bi Conseil General. Shobran ya ce su tattare su zamanto sun taimaki junansu a siyasar da za a yi, sun zaɓi ɗan uwansu musulmi cikin wannan jam'iyyar da ake kiranta Conseil General. In na fito na ce a zaɓi Muslim Muslim ticket, ka ce na yi iskanci, na yi kaza, na yi kaza, wannan ba ɗariƙa wani. To gashi Ibrahim, tafaddal, fito. Gashi Ibrahim, gashi abin da ya faɗa, irin kadiyar iri ɗaya ta faru a Senegal, ga abin da Shehu ya tsaya a kai. Kai kuwa ka san kowaye kai, ba zan bar Shehu in bi ka ba, ba zan bar Shehu in bi ka ba. Kowaye kai, duk ra'ayinka ka riƙe naka, in riƙe nawa. Wannan haka yake, ba zan bar Shehu in bi ka ba. Gashi abin da ke faɗa, ya ce fa in kanatil aksariya fiha liman la dina lahum fa dhalika khatarun yuhaddidu al-islam. Idan garin da ake musulunci shine minority, kafirci shine majority, Shehu Ibrahim ya ce to wannan babban hatsari ne da yake fuskantar musulunci, in ji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ya ce kaifa, to ta yaya, wal muslimuna hum aksaru man fi Senegal wa Murtaniya? To ta yaya ma ga musulmai sun fi yawa a Senegal da Murtaniya, kuma a ce waɗansu da ba musulmai ba su ne za su zo su jagorance su? Waɗansu da ba musulmai ba. Ƙadiyan nan tana nan, siyasa ce da musulmi da musulmi, da musulmi da kirista, da kirista da musulmi. Wanda ya fi dama dama a cikinsu shine da musulmi da musulmi, shi kuma muke kira a zaɓa. Shine shobara yake cewa garin da musulmai sun fi yawa, ka ɗauki yan arewacin Najeriya, musulmai sun fi yawa, ka ɗauki yankin Yarabawa, musulmai sun fi yawa. To kuma mu ne masu yawan, kuma a zo a ce za a lafta mana dole he dai mu karkace mu yi wani waje. Kuma mu ba mu ne muka jawo rigimar addini ta shigo cikin siyasa ba, su waɗanda suke kishiyoyin mu su suka jawo, suka ce ba za su zaɓi wani ba saboda suna ganin musulmi ne. Ni kuma ni ne zan kasa fitowa in ce a zaɓe shi saboda ana ganin ba abin nan ba. To gashi Shehu Ibrahim ya ce fatafakkaru fi hadha al'amri, ku yi tunani a wannan al'amarin, bi im'anin, da nutsuwa, bi im'anin naziru, ku zurfafa tunani, wa alamu, ku sani, anna shay'an yu'lil islam wal muslimin, abin da duk zai taimaki musulunci da musulmai, as-sa'yu fihi wajibun ala kulli muslimin wa muslima. Dole ne ya zama na musulmi da musulma su zama na sun shiga cikin wannan abu. Fa fil qur'anil karim, aha, daɗin ta kenan, ka gama yi ga qur'ani. Fa fil qur'anil karim, a cikin alqur'ani Allah ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Haqqan alaina, wajibi ne akan mu mu taimaki mu'minai. Cikin suratul Rum Allah ya ce in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ku taimaki Allah, ma'ana ku taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Ba yanda za a yi muminai su riƙi kafirai su ne abin son su, majibintan al'amuransu, su bar 'yan uwansu musulmai. Wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah min fi shay'in. Duk wanda yayi haka ba ruwan Allah da shi. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anantum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ali Imran. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya in istahabbu al-kufra ala al-iman wa man yatawallaw minkum fa ulaika humuz zalimun. Suratu Tauba. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min. Wannan duk cikin ayoyin Alkur'ani ne shi radiyallahu ta'ala anhu yake kawowa. Yace wali hadha, saboda haka ne ma ittafaqa ru'asa'ud dinil Muhammadi, malaman musulunci dukkansu suka yi ittifaqi, wa mashayikhul jama'ati, da dukkan wasu shehunai na kowane ɓangare, ala munasaratil muslimina, a taimaki musulmi, fil intikhabatil muqbila, a zaɓen da zai fuskanto mu, wa khizlanil kafirina, a tabar da kafirai masu cewa ba su yi musulun musulun ba, a tabar da su, a ada'iddin wal qur'anil azim, waɗanda suke kin addini suke kin alqur'ani. Nad'u kulla muslimin, muna kiran kowane musulmi, wa muslima, da musulmai da musulma mace, ilan dimami fi zumratil muslimina, su shigo su tafi Su shiga cikin tafiyan yan uwansu musulmai, wa da'ati ulil amri wa humul ulama, sannan su bi ulil amri wanda su ne malamai. Hadha ma'al muwafaqati tamma ma'al hukumar faransiyya wal jiryani ma'a qawaninihim al muqaddisati al muhtarimati li sa'ir al adyan, tare da cewa za mu iya tafiya da hukumar Faransa, mu yadda za mu tafi da ita da dukkan dokokinsu da wanda suka zamanto suna girmama dukkan addinai, khususan al-Islam, amma in dokokin suna girmama musulunci. Dokokin da ba su girmama musulunci ba, ba mu yadda da su ba. Ya ce fahiyal ummal wahida allati tujibu musawatal bashari wa tawqir al insaniyya, wa hiya allati mahadat al afiyati fil biladi wa haqanat ad dima'a, wal Qur'an yaqul: la yanhakum Allahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarihim an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, inna Allaha yuhibbul muqsitin, har zuwa ƙarshe doguwar huɗuba. Ba matsala ba ce ta da jijiyar wuya. Kai kana da abin da Allah ya ganar da kai gaskiya ne, zai iya yiwa abin da Allah ya ganar da kai gaskiya ne. Ra'ayi sawabun walakin yahtamilu al-khata, wa ra'ayi ghairi khata walakin yahtamilu sawab. Zai iya yiwa abin da nake kai kuskure ne, ban gane ba ne, to ganar da ni cikin lumana, cikin nutsuwa, cikin hankali. Zai iya yiwa ra'ayin da kake kai kuskure ne, in ganar da kai cikin lumana, cikin nutsuwa, cikin hankali. Ba yanda aka ce dole dole sai na yi ra'ayinka. Bayan da aka ce dole dole sai kai ra'ayina, ba fa addini ba ne. A addinin da ya zamanto dole ma Allah bai takura ba. A fa anta tukrihun nasa ta yakunu mu'minin, haka Allah ya gaya wa annabi. To kai ne kawai saboda na faɗi ra'ayina, na kira mutane a zo, gashi kuma ina da dalilin da yasa na kira, kai kuma na nema ma ka bani ra'ayin da zan zaɓi ɗan takaranka ko guda ɗaya. Magana ce guda ɗaya, duk 'yan takarar nan in ka ɗauko min sai na nuna maka. Misali yanzu ka ce min NNPP, ka ce wanda yake takarar shugaban ƙasa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, zan ce maka tafi Kano. Ina zuwa Kano zan nuna maka aikinsa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, zan yi ta irga maka sai na gaji. In ka ce min Tinubu, zan ce je ka Legas, za ka ga aikinsa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sai ka gaji. Peter Obi shi ma ya yi gwamna, ka je za ka gani. To wanda ya vice president me na shi? A nuna mana mu gani, a nuna mana mu gani. Ba a nuna mana ba dai kawai dan arewa, dan arewa, kabilanci, kabilanci. Inna akramakum indallahi atqakum. Inna khalaq ya nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, ba lita'araku Allah ya ce ba. Allah ya ce mun halicce ku mace da namiji, muka yi ku shu'uban wa qaba'ila, mabambantan mutane kuma kabilu daban-daban, wannan Bahaushe, wannan Bayarabe, wannan Inyamuri. Allah ya ce lita'arafu, dan ku san juna, ku gwamutsa, ku zauna lafiya. Bai ce lita'araku dan ku yi faɗa ba. Sannan Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. In Bayarabe yafi Bahaushe tsoron Allah, ya fi shi. In Bahaushe yafi Bayarabe tsoron Allah, ya fi wannan Bayarabe. In Inyamuri yafi Bahaushe da Bayarabe tsoron Allah, ya fi su. In suka fi Inyamuri tsoron Allah, sun fi shi. Magana ce ta gaskiya, ba daga jijiyan wuya ba ne kawai, dan Allah dan Annabi. Kuma cewa wai mutum ba zai siyasa ba, ba dalili, baka isa ba, wallahi baka isa ba. Allah ya saka wa Khalifa Sunusi da alkhairi. Jiya ina kallon jawabinsa, ya ce kowa zai yi siyasa, abin da ka gamsu da shi, ka yadda cewan wannan shi ka gamsu da shi, to ka je ka zaba. Ya ce ni ko ɗana ne, haka Halifa Sunusi ya faɗa. Ya ce ko ɗana ne, ko ɗana ne, in ji Khalifa, Allah ya saka, ya ce ba zan takura shi in ce mai ga ra'ayi na dole ka yi ba. Ya ce sai dai ya nemi shawara na in ce mai ga shawara. To kuma wannan shine ra'ayi daidai, haka Halifa ya faɗa jiya, wallahi a karatunsa na jiya haka ya faɗa. Ce ko ɗana ne ba zan takura shi ba. To balantana mu mun gani tare da iyayenmu. Mahaifina haka yake faɗa, ya ce ga ra'ayi dai, in kun ga dama ku yi, amma ni ra'ayi na kaza. Ya zaɓi nashi, mu zaɓi namu. To iyayen da suka haife mu ma ba su takura mu sun ce mana mi nasu ba. Kawai wani ne kawai za ka sha kunun ka zo kana cewa dole mun yi abin da ka gai. Ai ba zai yi ba, ai ba zai yi ba. Kawai mu muna faɗa ne, ka faɗi naka, mu faɗi namu, ka faɗa mu faɗa. Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma tun akwai wato wannan na ɗan yi bayani ne, wannan karatun shine na ɗaya, karatu na ɗaya kenan. Karatu na biyu, na uku, har zuwa ranar zaɓe zai yi ta zuwa da littattafai daga wajen Shehu Ibrahim ɗin. Za mu yi ta zuwa muna ɗebowa muna kawowa, za mu yi ta zuwa muna ɗebowa muna kawowa. Kuma ranar Juma'a, ranar Juma'a ku yi haƙuri, akwai huɗuba mai zafi, sa'id khutbatan nariya. Yawwa, in Allah ya kai mu da rai da lafiya, sa'aqidu khutbatan nariyatan jiddan, akwai ta ranar Juma'a, ana washe garin zaɓe.
Sannan kuma laifi ne in kana ji barka ji da wanda su nake koyi. Mu abin da muke tafiya muna addu'a ne, wanda muka gayya ya mana, in shi ne alkhairi Allah ya zaba mana, in ba shi ne alkhairi ba Allah ya canza mana da mafi alkhairi. Wannan shi ne abin da mu muke kai. Sannan ga wata magana yan uwa a saurara, tana da kyau, sai kun ji tukunnan gaya muku muryan waye. Sati 3 da suka shige ko 2, an san yanayin shehunanmu yanda suke. Duka 'yan siyasa suna zuwa gurinsu su nemi addu'a da kuma irin baiwar da Allah ya musu na muridai da suke kasansu, musamman waɗannan jagorori namu guda biyu wanda Allah ya rage mana su, Allah ya ci gaba da sanyaya idaniyanmu da kasancewansu a cikinmu. Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu da Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu ta'ala anhu. Waɗannan kowa ya sani, kowane ɗan takara za ka iya gani a jinsa. To amma juma'a 4 ko kamar dai kimanin wata ɗaya in bai in ya abin nan in ya kai nake tsammanin. To waɗannan shehunai namu, ga wani magana da nake son jama'a ku ji. Ɗaya daga cikin Kashim Shettima da mai girma gwamna Badaru da Nuhu Ribadu da wasu 'yan takara sun zo wajen shi. Bayan sun tafi, wannan odiyon an sake shi a intanet, na tsince shi yana ta yawo. Kowa ya ji addu'an da shi ya yi musu. To wannan addu'an da shi ya yi musu a kai muke. Maulana shi Dahiru Usman Bauchi muna tare da shi. Gashi kowa ya ji.
Assalamu alaikum. Abul Fatai Bakara.
Yawwa, alhamdulillah. Gashi wannan magana ce ba afuwan.
Yanzu za mu shiga mota ne?
Ga ta da Allah ayi afuwan yan uwa.
الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Baki na fatan kun isa gida lafiya, su Nuhu Ribadu, su Shatima, su Badaru, kun isa gida lafiya. Ina fatan ku samu nasara. Allah ya sa ya ga yadda na ji daɗin ku, kuma ku ji daɗi na yadda na ji daɗin ku na karɓe ku, kuma ku ji daɗi na ku ga amfanin karɓar da ne muku. Albarka ne wala ba ku nasara. Allah sallallahu alaihi wa sallam Muhammad al-Fatih wa al-Fatih wa sabaqa rasul laki wa hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah. Shehu ya gama magana, ya yi addu'a. To wannan addu'a da Shehu ya yi akan ta muke. Rurru ka zage mu oho, muna tare da Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Allah ƙara masa lafiya. Muna tare da Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Wannan ko shakka babu abin da muke kai kenan. Kuma a nan nima ina ƙara miƙa godiya, maulidin Shehu da aka yi a Kebbi, mun samu mai girma gwamnan Jigawa Badaru ya ɗauki motoci wanda ya bayar aka raba a zawaya, aka watsa su, mutane suka tafi har maulidi suka je suka dawo lafiya. Haka Kashim Shettima shi ma ya raba motoci, aka yi amfani da su, aka raba a zawaya, aka je aka dawo lafiya. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su nasara. Yanda shi ya faɗa, mu ma muna daɗa faɗa. In za ka zage mu, zaga hadda waɗanda suka yi addu'a in ka isa. Zaga hadda waɗanda suka yi addu'a, muna tare. Sannan ga littafi mun karanta na Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ba dan dariƙa ba siyasa, ƙarya ne yana yi, in ji Shehu Ibrahim. In za ka zage mu, zaga Shehu Ibrahim ɗin in ka isa, in sunan ka ɗan ɗariƙa. Sannan wannan karatu na ɗaya kenan ko? An ga yanzu wannan littattafai na Shehu Ibrahim da na fito ko? To akwai datas suna nan kafin ranar zaɓen za mu ta fito da su ɗaya bayan ɗaya, da littattafai da muryoyi da audio da bidiyo za mu ta fito da su, ba ana ji ba za a yi ta ji. Wannan na ɗaya kenan. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu, Allah ya zaɓa mana shugabanni nagari, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.